Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kamar yadda kuka sani, a wancan karan mun tsaya ne a kashi na 51, yau kuma za mu tashi a kashi na 52, inda Yaya Ahmad ba dan ya so ba ya ce, "To shi kenan mama, amma da kun bari zuwa next week ɗin sai ku wuce." Mama ta ce, "Zan iya ɗaga ƙafa zuwa gobe in Allah ya kai mu, amma daga gobe ba za mu ƙara ko kwana ɗaya a Kano ba. Ƙafata ƙafar Aisha." Sai da mama ta tsaya tsayin daka kafin ta samu ta taho da Anti Aisha, saboda Yaya Ahmad birkice musu yayi, wai ba zai iya rabuwa da matar shi da ɗansa ba. Tun sun taho Kaduna lafiya kuma masha Allah suna samun wanka mai kyau da ita da yaronta, domin mama akwai ƙoƙari wajen wannan fannin, musamman da ta ga rawar kan da Yaya Ahmad yake, haka ne ya sa ta tsaya domin ganin ta gyara mishi Aisha da yaron shi. Yaya Ahmad ya zo Kaduna ana gobe zai wuce London domin ganin ɗan shi da matar shi, kuma alhamdulillah ya ji daɗin yadda ya gansu, domin ya san mama sarai akwai ƙoƙari, ya san dama dole ta gyara mai Aishan shi. Kuɗi masu yawan gaske ya zuba wa mama, ya ce duk abin da suke buƙata su gaya mishi, sannan ga ATM card ɗin shi ya zube musu. Haka ya tafi cike da kewar Haidar da maman Haidar ɗin. Ɓangaren Nana kuwa har yanzu suna tare da Sagir da Hajiya Lamrat. Kamar yau Nana suna video call ita da Anti Aisha, sai kallon Haidar take tana faɗa wa Anti Aisha irin kewar Haidar ɗin da take. Sai jin sallamar Sagir ta yi, ƙarasowa ya yi yana mai leƙa cikin wayar don ganin da wa take video call ɗin. Zaro ido Anti Aisha ta yi ta ce da Nana, "Waye wannan wanda yake leƙo mutane cikin waya babu ko neman izini?" Inda inda ta fara ta ce, "Anti, yaron yayar Alhaji ne, sunan shi Sagir, kuma yana da kirki sosai." Anti Aisha ta ce, "What? Yaron yayar Alhaji? Wannan gandame man saurayin kike bari har yake shigowa part ɗinki? Anya Nana kina da kai kuwa?" Zuro Nana ta yi ta ce, "Ni ma ba laifina ba ne, Anti Lamra ce dama." Anti Aisha ta ce, "Tashi ki shiga bedroom mu yi magana don ubanki." Kafin Nana ta yi magana har Anti Aisha ta katse kiran. Haka ne ya sa Nana ta ce wa Sagir, "Ina ɗan zuwa don Allah." Sagir ya ce, "Akwai matsala ne?" Yaƙe Nana ta yi ta ce, "Babu komai Sagir, ina ɗan zuwa." Tana shiga cikin bedroom ɗin ta rufe ƙofar har da saka key. Kiran Anti Aisha ne ya sake shigowa. Wannan karan sai da gaban Nana ya faɗi. Da sallama ta ɗauka tana mai karawa a kunne ta ce, "Anti, na shigo cikin bedroom ɗin." Anti Aisha ta ce, "Ina sauraren ki, faɗi abin da kike son faɗa. Domin na ga yanzu akwai waɗanda kika fi jin tsoro fiye da ni." Jinki na jikin Nana ya yi sanyi sosai ta ce, "Anti, dama yaron yayar Alhaji ne, kuma ba na son yana shigo min cikin falo. Sai Anti Lamra ta ce da ni in daina nuna mishi tsana, domin idan ba haka ba zan yi baƙin jini a wajen dangin Alhaji. Saboda haka wai in saki jikina da shi. Ko da Alhaji ya yi magana za ta san abin da za ta faɗa mishi. Haka ne ya sa ni kuma na ɗan fara sakewa da shi. Har siyayya yake min, kin ga ko ran nan sai da ya siyo min ice cream da pizza da shawarma har da su chocolate, biscuit da sauransu. Kuma Anti Lamra ce ta ce in saki jiki da shi, domin haka yake, yana da kyauta. Anti wani lokacin har shigowa take wai ta zo mu yi hira tare, sai ta kira Sagir a waya ta ce ya zo za mu yi hira. A haka dai har na saba da su." Shiru Anti Aisha ta yi saboda tsananin kaɗuwa. Dama ta san tabbas akwai wani abu a ƙasa, domin ta san Nana farin sani ta yi wa Nana, sanin da ko mama zai yi wuya ta san Nana kamar yadda ita ta san halin Nana ɗin. Tun ran da ta kira Nana video call ta san akwai matsala, domin idan Nana tana cikin damuwa da zaran ta haɗa ido da Anti Aisha babu abin da za ta fara.
Sai face fashewa da kuka kamar ran da Anti Aisha suka dawo daga London. Ai Nana tana ganin ta faɗa wa jikinta ta yi tana kuka. Da kuma ran da Anas ya yi mata abun nan a estate, ai tana ganin Anti Aisha ta faɗa jikinta tana kuka. To da irin wannan abubuwan take gane Nana tana cikin damuwa. Amma ran da ta kira ta video call, ai ƙura mata ido kawai ta yi, amma bata kai ga kuka ba. Wannan ya sa ta gane akwai matsala, saboda ta yi imanin yadda Nana ta tsani wannan auren, kuma aka yi auren ta daɗe bata ji murya Anti Aisha ba. To da tana da haɗa ido da Anti Aisha kuka za ta saka mai cikin rai mai tada hankali kuwa. Amma abin mamaki sai ta yi murmushi ta ce, "Ya kuke anti? Yayana kana lafiya?" Kun ji dalilin Anti Aisha. Anti Aisha ta ce, "Nana, na yi mamaki ƙwarai da gaske. Ina tarbiyyar Nana ɗina. Nana, yaushe kika zama haka? Yaushe kika fara ɗaukan shawarar wani ba tare da kin nemi izinin antinki ba? Nana, yaushe shawarma da pizza suka ɗauke tunaninki? Nana, yaushe? Nana, faɗa min ATM nawa na baki ana saura kwana 2 biki? Faɗa min Nana. Na baki ne saboda ki sayi duk abin da kike buƙata, amma ko sau ɗaya ban taɓa jin kin cire ko da ₦5 ba. Faɗa min, pizza da shawarma ɗin ne ba za ki iya yin oda a kawo miki ba, ko kuma ice cream ɗin ne ba za ki iya oda ba? Ku da ma kuke Lagos komai cikin sauƙi za a kawo muku shi har gida. Amma Nana, saboda rashin hankali da lissafi shine za ki biye wa tsohuwar mace ta nemi ɓata miki tarbiyyar ƙanwa ko? To wallahi wallahi kin ji na rantse Nana, idan baki fita harkan guzumar matan nan ba, wallahi sai na saɓar miki. Nana, kin fi kowa sanin halin da ba halina, ba ni da kirki idan na zuciya, saboda haka ki shiga taitayinki da ni Nana, domin ni babu ruwana da kin yi aure. Wallahi Nana, har yanzu kallon ƙaramar yarinya nake miki, domin duk girman da za ki yi Nana to a tafin hannuna yake. Kina dai jin abin da na ce miki. Ba ke babu su gaba ɗayansu na raba ki da su daga yau. Kuka sosai Nana take yi kuma yana taɓa zuciyar Anti Aisha ɗin. Nana ta ce, "To anti, ya zan yi in faɗa musu cewa kin raba ni da su, domin ba ni ke bin su ba, su ke biyo ni har fat ɗina, wai sun zo taya ni hira. To ya zan yi in iya faɗa musu haka anti?" Ta ƙarashe maganar tana zub da hawaye masu zafi. Anti Aisha ta ce, "Idan suka zo ni na ce kada ki sake buɗe musu, ki yi zamanki cikin ɗaki, ai ba zaman su kike ba. Kuma idan ban da rashin kamun kai, ina ita ina biyo ki har cikin ɗaki? Ai ke ce ya kamata a ce kin bi ta, ba wai ita gansameme da ita ta dinga biyo ki ba, in dai ba akwai wani abu a cikin ranta ba. Ni ban taɓa ganin shashashar kishiya irin wannan ba, a ce ki dinga bin yarinya har 'yar cikinki har cikin ɗaki, gaskiya ni ban ma yadda da ita ba. Saboda haka kada ta sake baki wani abu ki ci. Kuma ko shi ma Sagir ɗin kada ya sake baki wani abu ki sake karɓa. Idan ba haka ba Nana zan yi mugun fushi da ke, kuma kin san sarai fushina ba shi da kyau." Cikin kuka Nana ta ce, "Allah ma ya kare anti, ba zan taɓa barin ki fushi da ni ba. To idan kika yi fushi da ni ina zan saka raina? Ai gara in ɓata da kowa saboda ke anti, domin ba ni da kamar ki Anti Aisha. Murmushi Anti Aisha ta yi domin tana jin tausayin ƙanwar tata, saboda zaman kaɗaici akwai shi da cin rai, musamman wanda ya saba da zaman cikin 'yan uwan shi, lokaci ɗaya kuma a raba ka da kowa, wannan abu ciwon shi mai girma ne. Gashi yanzu ta fara sabawa da su kuma an sake raba ta da su. Hakika tana tausaya wa Nana. Da a ce Lamrat da Sagir ta ga kamala da nutsuwa a tattare da su, to babu abin da zai saka ta ta raba Nana da su. Amma sai dai bata ga alkhairi a tare da su ba, domin lokacin da Sagir ya zo leƙo wayar sai da ya zo gab da Nana sannan ya karo kanshi cikin wayar. Wannan abun ya taɓa zuciyarta, daurewa kawai ta yi.
Kash, masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatunmu na gaba a cikin wannan littafi na Alaƙa wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron littafin namu, za a iya danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da shirye-shiryenmu suka fito zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.